Wanda kuma yake daidai da 31 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2025, wanda wannan shi ne rana ta ƙarshe a wannan shekara ta miladiya. A wannan majalisi da muke karatu cikin littafin Alfawa'id, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 75 a cikin wannan littafin. Malam yake cewa: ala qadri fadli al-mar'i ta'ti khutubuhu wa yu'rafu 'inda as-sabri fima yusibuhu, wa man qalla fima yattaqihi istibaruhu faqad qalla mimma yartajihi nasibuhu. كم قطئ زرع قبل التمام فما ظن الزرع المستحسد. اشتري نفسك فالسوق قائمة والثمن موجود، لا بد من سنة الغفلة ورقاد الهوى، ولكن كن خفيف النوم فحراس البلد يصيحون دنا الصباح. Waɗannan wani adadi ne na hikimomi da falsafa ta rayuwa wadda take ta ƙunshi sunna ta Ubangiji subhanahu wata'ala a rayuwar ɗan adam wanda ba ta canzawa. Malam ya fara da wannan baiti guda biyu: ala qadri fadli almar'i ta'ti khutubuhu. Gwargwadon darajar mutum da matsayinsa da girmansa, masifu suke zuwa masa, wato jarabobi suke samunsa gwargwadon girmansa da darajarsa da matsayinsa. Wa yu'rafu inda sabri fi ma yusibuhu, ana kuma gane wane ne shi yayin haƙuri akan abin da zai same shi. Wajen haƙuri akan abin da zai same shi na jarraba, anan ake gane shi wane ne. ومن قل فيما يتقيه اصطباره فقد قل مما يرتجيه نصيبه. Wanda duk haƙurinsa yayi ƙaranci game da abin da yake taka tsantsan kada ya same shi, game da abin da yake taka tsantsan a kansa, yake ƙoƙarin kare kansa daga gare shi, idan haƙurinsa yayi ƙaranci a nan, faqad qalla mimma yartajihi nasibuhu, to rabansa na abin da yake fatan ya cimma zai zanto kaɗan. Rabon abin da yake so ya cimma, yake fatan cin masa, to zai zamanto kaɗan ne. Waɗannan baitoci guda biyu, kamar yadda muka ce, baitoci ne waɗanda suke suranta falsafatul hayat, yadda ɗan adam yake rayuwa, sunnar Allah a cikin halittarsa, sunnatullahi min sunanil hayat. Asalin waɗannan baitocin waƙe ne na wani malami da ake kira Ibn Zafar, Ibn Zafar Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Muhammad ibn Muhammad As-Saqalli, wani malami da ake yi wa laƙabi da Hujjatud Dini. Sunansa Muhammad ibn Abi Muhammad ibn Muhammad, alkunyarsa Abu Abdullah, ana kiransa Ibn Zafar As-Saqalli, mutumin Saqalliya cikin ƙasar Andalus, ƙasar Spain a yanzu. Amma ya zamansa ya zauna ya abin asalinsa mutumin asalinsa ɗan Saqalliya ne kuma, amma ya zauna a Makka, nan ya girma, sannan ya rayu a Sham. Ya rasu shekarar hijira tana 565, 565 a shekarar ya rasu. Ya yi rayuwa irin mai wahala, mai wahalar gaske, musamman ta fuskar abin hannu. Ya yi rayuwa ta babu, ta rashi, duk da ilimin da yake da shi. Ya rubuta littattafai daban-daban. Saboda matsalar rayuwa ta sa ya aurar da yarsa ga wani mutum da bai dace ba. Shi ko mutumin da ya ɗauki ‘yar tashi ya tafi da ita, ya je kai ta can wani wuri ya sayar da ita a matsayin baiwa.
To shine mai wannan baitoci da aka duba Wafayatul A'yan na Ibn Khallikan ya kawo tarjamarsa, akwai tarjamarsa a Siyar A'lam an-Nubala. Wafayatul A'yan a mujalladi na 4, shafi na 397, ya kawo tarjamar shi wannan malami da waɗannan baitocin nashi guda biyu. Baitin farko ya ce: ala qadri fadli al-mar'i ta'ti khutubuhu wa yu'rafu inda as-sabri fima yusibuhu. Gwargwadon darajar mutum da matsayinsa, gwargwadon haka yake gamuwa da musibu da ƙalubale iri-iri. Yake wato ƙalubale ba haka kawai suke zuwa ba, suna zuwa ne gwargwadon darajar mutum da kimar mutum. Mutumin da yake da babban buri a rayuwarsa, yana da buri ko dai zama babban malami, ko ya zama babban ɗan kasuwa, ko ya zama babban ɗan siyasa, yana dai so ya ga ya taka wani matsayi a rayuwarsa, to babu shakka zai yi ta gamuwa da ƙalubale iri-iri. Gwargwadon yadda burinsa yake a rayuwa da irin matsayin da yake so ya cimma, to gwargwadon irin ƙalubalen da zai riƙa gamuwa da shi da akabat wanda za su ji tare gabansa na aga kai ya isa ga wannan matsayin da yake nema. To shine ma'anar ala qadri ahli al-fadli ta'ti khutubuhu, ko ala qadri fadli al-mar'i ta'ti khutubuhu. Al-khatb wal-khutub jam'u al-khatb, wal-khatb yana nufin al-musiba, yana nufin al-ibtila, ibtila'i, jarraba. Galibi akan jarrabe bawa dan a ga irin haƙurinsa. Jarrabar na ita ce za a sa ta fito da darajarsa, ta fito da shi wane ne. Shi ne abin da ƙarshen baitin yake nunawa: wa yu'rafu inda sabri fi ma yusibuhu, wa yu'rafu inda sabri fi ma yusibuhu. Idan yayi haƙuri akan abin da ya same shi, haƙuri akan kaddara, kamar yadda muka sani haƙuri kashi uku ne. Akwai haƙuri akan bin Allah, as-sabru ala ta'atillah, akwai as-sabru an ma'siyatillah, akwai as-sabru ala aqdarillah. To ya haƙuri akan ya bi Allah, ko ya haƙuri akan barin saban Allah, ko ya haƙuri akan kaddara mara daɗi da ta same shi. To yana magana akan kaso na uku, as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima, kan wata kaddara mara daɗi za ta same shi, wanda yana daga cikin imani da Allah, al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. To lokacin da mutum ya shiga jarraba, irin haƙurin da ya yi, da yadda ya fuskanci wannan jarrabawar, da irin jajircewa da ya yi, da tsayawa akan manufa, ya ci wannan jarrabawa, to a nan ne darajarsa za ta bayyana. A nan ne ake gane cewa eh, lalle wannan mutum mutum ne. Idan ya ci wannan jarrabawar, to alamar take nuna cewa zai iya cimma gaci abin da yake buƙata. Shi yasa Allah ke jarrabar annabawa, baya barin su haka, domin wannan jarrabar ita take ƙara sawa su zamo jajirtattu akan abin da suka zo domin sa, akan aikin da Allah ya dora musu. Cewa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Fal Imamu ja'at ba'da al-ibtila. Sai bayan da Allah ya jarrabe shi ya ci jarrabawa, Allah ce wa Ibrahim allazi waffa, da Annabi Ibrahim wanda ya cika alkawarin, wato ya cika, ya ci wannan jarabawa cikakkiya, ci cikakke, cikakken ci. To a yayin da mutum ya shiga wata jarabawa kuma ya iya hayita, ya iya cin wannan jarabawar, ya iya tunkarar ƙalubalen da ya fito ya tunkare shi akan hanyarsa ta ya cimma wata manufarsa, sawan manufa ce ta ilimi, manufa ce ta rayuwa, manufa ce ta shugabanci, kowace irin manufa wacce take babba. Ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaim, ta'ti ala qadri al-kiram al-makarim, ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaim. To manyan abubuwa suna zuwa gwargwadon girman mutum, Gwargwadon girman mutum da darajarsa, gwargwadon abin da zai kuma fuskanta. Shi yasa Annabi ya ce ashaddu nasi bala'an al-anbiya, thumma al-amsalu fal-amsal. Waɗanda Allah ya fi jarraba, jarraba mai tsanani, su ne annabawa, sannan wanda ya fi kwatanta bin hanyarsu, sannan wanda ya fi kwatanta bin hanyarsu. Wala yazalu al-bala'u bir-rajuli hatta yatrukuhu yamshi 'ala al-ardi wa laysa bihi khati'a. Nabi ya ce jarraba ba za ta gushe ba ga bawa, ba za ta gushe ba tare da bawa, har sai ya wayi gari yana tafiya a bayan ƙasa babu laifi ko kaɗan tare da shi. To da Allah ya kankare masa zunubansa. To shi ne yake cewa wa yu'rafu inda sabri fi ma yusibuhu. Sannan a baiti na biyu sai yake faɗar, yake nuna maka alaƙa tsakanin haƙuri da juriya da kuma cin nasara ga abin da mutum ya sa a gaba. Akwai alaƙa mai ƙarfi, alaƙa qawiyya bainan najah wa bainas sabr. Shi ne yake cewa man qalla fi ma yattaqihi istibaruhu faqad qalla mimma yartajihi nasibuhu. Wato ana yana nuna cewa duk mutumin da zai kasa haƙuri ko haƙurinsa ya ƙaranci wajen fuskantar ƙalubale da jarabobi da suke fuskantarsa a tafiyarsa, a ƙoƙarinsa, a yunƙurinsa na ya ga ya cimma wata manufa ko ya cimma wata gaba ko ya cimma wani matsayi, wanda ƙarancin zai ya samu ƙarancin haƙuri ko haƙurinsa zai yi ƙaranci fi ma yattaqihi, cikin abin da yake gujewa, ita ce jarrabar da yake gujewa kuma tana fuskantarsa, ƙalubalen da yake kaucewa kuma yana ta fuskantarsa. Idan ya kasa haƙuri da juriya wajen ya fuskanci wannan ƙalubale, wajen ya tsaya akan manufarsa, kada wannan ƙalubalen da wannan jarabobin su karkatar da shi daga kan manufarsa ko su canza masa tunaninsa, ya tsaya akan abin da yake kani shi ne daidai. To in ya samu ƙarancin haƙuri, to ka tabbatar da cewa da wahala kuma ya samu cimma abin da yake buri, domin zai karaya, sai yusabu bil ya's, zai karaya yayin da haƙurin yayi ƙaranci, juriyar ta yi ƙaranci, to shikenan sai karaya ta same shi, sai ka ga ɗan abin da zai cimma ba yawa, in ma har ya iya cin masa. Shi ne ce faƙar ƙalla mimma yartajihi nasibuhu, abin da yake so ya cimma, kasan da yake so ya samu a wannan yunƙurin nashi da fafutukar da faɗi tashin, sai ya zama ɗan kasan kaɗan ne. Wannan ga wanda ya iya samun abin da ya niyya kenan. To wannan ya nuna maka cewa idan har mutum yana so ya cimma abin da zai cimma a rayuwa, to wajibi ne ya zanto ya sifantu da haƙuri da juriya, kuma ya sani cewa dole zai gamu da ƙalubale, dole zai gamu gaba. Saboda haka wannan baituka guda biyu talkhis ne na falsafa, falsafatul hayat, ko sunna yake bayyana wa sunnatul hayat. Yana nuna cewa cin nasara da kaiwa ga biyan samun biyan buƙata, kaiwa ga samun wani kaso na biyan buƙata, to yana tattare da iko da Allah ya ba wa mutum na ya jure, ya yi haƙuri, ya fuskanci dukkan ƙalubalen da za su taso masa. Wanda duk ya karaya da sauri, wanda duk ya karaya da sauri bai iya jurewa ba, to da wahala sakamakon da zai samu a duniya ko a lahira ya zanto yana da yawa. Ɗan abin da zai samu ɗan kaɗan ne, domin abin da ake samu na matsayi, sawa'un cikin sha'anin lahira ne ko cikin sha'anin duniya ne, to sai an haɗa da haƙuri, kuma an fuskanci kowane irin ƙalubale, an jajirce, an kafe, an tsaya ba tare da guguwar wannan ƙalubale ta bincike mutum daga inda yake ba, ta yi jifa da shi. Al-Mutanabbi a wani baitin sa yana cewa idza kanat an-nufusu kibaran ta'ibat fi muradiha al-ajsam. Wa idza kanat an-nufusu kibaran, wanda duk yake da zuciya, zuciyarsa babba, wato yana hankoran wani babban abu a rayuwarsa, ko kuma a'a babban mutum ne, saboda haka zuciyarsa babba ce, To dole jikinsa ya wahala wajen cimma muradinsa, dole jikinsa ya yi wahala wajen cimma muradinsa, saboda muradin nashi yana da girma. Da muradin shi yana da girma, abinda zuciyarsa take hango masa yana da girma, to dole ne ya haƙura, ya ji wahala, ya kuma jure mata. To wannan su ne abinda waɗannan baitoci guda biyu suke nunawa. Sannan sai Ibn al-Qayyim yake cewa kam quti'a zar'un qabla at-tamam, fama dhannu zar'i mustahsad. Sau da yawa an girbe shuka kafin ta kai ga cika, kafin ta kai ga nuna. Wani abu ya zo ya sa an girbe ta ko ta mutu ta kau. Fama zannu zar'i mustami, tsammaninka da shukar da dama ta kai lokacin girbewa. Idan zanto waccan shuka ce da bata kai lokacin girbewa ba, amma wani abu ya zo sa an tafi da ita an girbe ta, to ina ga wadda ta kai munzalin a girbe ta? Babu shakka ita ce tafi cancanta da girbewa. Wannan ita ma maƙula ce wacce take sa take maka, wato zana maka yadda ya kamata ka kalli rayuwarka ta nan duniya, ka zanto mai gaggawa na kaga ka cimma abin da kake so ka cimma na samun yardar Allah, ta yadda lokaci ba zai ƙure maka ba. Mutum ya yi kyakkyawan tanadi ya zama a cikin shiri a kowane lokaci, al-istidad lil akhirah qabla fawat al-awan, kafin lokaci ya ƙure wa mutum. A nan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya kwatanta ɗan adam a nan rayuwarsa ta duniya, ya kwatanta shi da shuka, shuka wannan da muke yi. Sannan mutuwa kuma ya kwatanta ta da girbi. Lokacin mutuwa shine lokacin girbi. Rayuwar da muke ciki ita ce shukar, rayuwarka ita ce shukar. Lokacin mutuwarka shine lokacin girbi. Sai ya ce kam quti az-zar'u qabla at-tamam, yana nufin da dama daga cikin shuka, wanda anan yana nufin rayuwar ɗan adam, yana nufin rayuwar mutane. Ana girbe shi qabla tamam, kafin lokacin girbewar yayi, kafin ya kai ga matakin da za a girbe shi, wani abu zai gindayo kuma a kawar da wannan shuka, ko dai wani abu ya zo ya same ta na lalacewa, ko na fari da zai tafiyar da ita, ko wasu ƙwari da za su cinye ta, ko wata ja'iha, ko wata gobara, ko wata iska da za ta tafiyar da wannan shukar kafin lokacin girbe ta yi. Irin wani ana samu da yawa. To anan yana nufin amarun nas, yana nufin shekaru da Allah ya ba wa mutane, rayuwa da Allah ya ba wa mutane. Yana nufin cewa da yawa daga cikin mutane sukan mutu a lokacin da suke lokacin samarta ko lokacin da suke yara ƙanana. Suna mutuwa fi sinni shabab ko fi sinni tufula, wanda shi ne ya kwatanta da shukar da bata kai lokacin girbewa ba. Yaro ɗan ƙarami, wani ma jariri, wani ya ɗan fara tasa, wani ya fara zama, wani ya fara rarrafe, wani ya fara tafiya, wani ya ɗan fara ɗan shekaru, wani yana cikin samartakarsa da gajiyar ƙarfinsa, to amma sai mutuwa ta zo ta tafi da shi. To sai ya ce fa ma zannu zar'il mustahsad, to ina me kake tsammanin shukar da daman ta kai matakin da koyaushe aka girbe ta ba a mamaki, lokacin girbe ta yayi, ta gama cika, ta gama nuna, lokacin cire ta yayi. A nan yana nufin kibarus sin, masu abin da tsofaffi, wa man tala alaihim wa man tala bihim al'umr, da waɗanda suka yi shekaru. A nan saƙo yake aikawa cikin abubuwa guda biyu. Abu na farko, annal mauta la ya'rifu umran, mutuwa bata san wani shekaru ba, ba ruwanta da shekaru. Wannan yaro ne ƙarami, wannan Babba ne, bari ta ɗau babba ta ƙare ƙarami. Mutuwa ba ta san wannan. Kamar yadda azzar al'akhdar, shuka wadda take koriya shar, shine lokacin shabab, wadda lokacin girbe ta bai yi ba, amma sai a zuwa tafiyar da ita saboda wata larurar da ta taso, sai ta tafiyar da ita. To fa kaifa biman balaga min al'umri itiya, ya ga wanda ya tsufa tukob? Kaga wannan babu aula, shine aqrabu lil ajal, shi fi kusa da ajali, shine aula bir rahil, shi fi cancanta ya tafi. Asbaha hashiman mustahsadan, ya waye gari kamar karmami, ya ratattake. Idan har wancan da yake cikin gajiyar ƙarfinsa, garjin ƙarfinsa ya tafi, na ga wanda ya tsufa tukub, ya ratattake, fa huwa aula bir rahil, sai fi cancanta ya tafi, shi ne kusa da ajali. Saƙo na farko kenan. Saƙo na biyu kuma kwaɗaitarwa yake akan ka zama a shiri, ka zama kowane lokaci a cikin shiri. Kada matashi samartakarsa da ƙarancin shekarunsa su ruɗe shi, ya zaci cewa ai shi da sauran tafiya akwai, yana da lokaci, ba yanzu ba. Kada wannan ya ruɗe shi. Haka nan shi kuma babba, kada ya gafala, kada ya manta cewa kusa yake da tafiya. Wancan kada ya ruɗi cewa akwai sauran lokaci, shi kuma babba kada ya ruɗi, kada ya manta da cewa tafiyarsa tana kurkusa. Idan har mutuwa za ta ɗauke wanda ba a tsammanin mutuwa tattare da shi, fama halu man zaharat alaihi alamatuhu? To ina ga wanda alamar mutuwa duk ta bayyana gare shi, ga tsufa nan, ga furfura nan, ga cututtuka iri-iri, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, sun riƙe shi rum, sun lazimce shi, ba waɗanda suke zuwa su tafi ba ma, yana tare da su ko da yaushe. Wanda Allah ce: awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu wa ma lidh-dhalimin min nasir. Allah ce: awalam nu'ammirkum, ashe ba mu ba ku tsawon rai ba, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, don lokacin da mai wa'azantuwa zai iya wa'azantuwa a ciki, wa ja'akum an-nadhir, ko mai gargaɗi ya zo muku, ba mu yi muku wannan ba. Al-Hasan al-Basri yake cewa al-umr alladhi yatadhakkaru fihi man tadhakkar shine 40 sana. Wahab ibn Munabbih cewa mai 20 sana, shekara 20. Amma Al-Hasan al-Basri ya ce 40 sana, yana nufin shekara 40 shine lokacin da mutum ya kai ganiyar ƙarfinsa. Walamma balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Masruq ibn al-Ajda' al-Kufi rahimahullah yana cewa idza balaga ahadukum 40 sana falyakhudh hidrahu min Allah azza wa jalla. Idan ɗayan ku ya kai shekara 40, to ya shiga taitayinsa. Idan ɗayan ku ya cika shekara 40, ya ce to ya shiga taitayinsa. Haka ne Ibn Abbas yana cewa al'umru alladhi a'zara Allah ila ibn Adama 40 sana. Shekarun da Allah yake yanke hanzari daga ɗan adam, yake yanke wa ɗan adam hanzari, shine shekara 40. Amma riwayar da take mafi inganci daga Abdullahi dan Umar shine 60 sana, shekara 60. Wannan shine abin da aka ruwaito daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Kuma ya tabbata a cikin Sahih Bukhari hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah ke cewa a'zara Allah azza wa jalla ila imri'in akhara umrahu hatta ballaghahu 60 sana. A'zara Allah ila imri'in, Allah ya yanke hanzarin mutum, akhara umrahu hatta ballaghahu 60 sana. Allah ya jinkirta masa rayuwarsa har ya kai shekara 60, to a yanke masa uzuri. In dai a cikin wannan shekarun bai faɗaka ba, bai gane abin da yake ciki ba, bai yi wa kansa karatun ta nutsu ba, to wannan ba shi da kuma wani sauran hanzari, ba shi da hanzari. Shi wanda zai ƙetare wannan shekarun bai shiryu ba, Sai nadiran kaga wanda zai shiru da zai haura shekara 60 yana barna, yana da wahala kaga yayi warmus. Allah ya riga yanke masa hanzari. Saboda wannan kira ne zuwa ga abubuwan nan guda biyu. Mutum ya sani cewa ita mutuwa ba ta san lokaci ba, ba ta ba ruwanta da lokaci. Sannan kuma abu na biyu, shiri. Mutum ya zama a cikin shiri. Yaro mai ƙananan shekaru kada ya ruɗu, ya ɗauka ai da saura a gabansa. Ya ga wani kakansa ya shekara 100, ya ɗauka shi masa ya shekara 100. Kada ya wannan hasashen ya ja shi. Shi kuma babba kada ya gafala, shi kuma babba kada ya gafala, ya rafkana, yana riƙa yin abu kamar bai fahimci cewa tafiya ta zo ƙarshe ba. Ya riƙa abubuwa kamar irin ɗan shekara 10 ko 20, baya fahimtar cewa fa tafiya ta zo ƙarshe. To a kuli yayi wannan. Akwai mautul fuja, wanda yana daga cikin ashraqus sa'a, an yazhara mautul fuja, fuja mautul fuja, mutuwar bazata. Yana daga cikin alama alƙiyama mutane su dinga mutuwa, mutuwar bazata. Yanzu dai kana ga dai abin da yake ta faruwa, mutum ne ya tashi lafiya lau, amma sai ka ji wuf an ce ya tafi. To sai hikima ta gaba, Ibn al-Qayyim yace: ishtari nafsaka fasuqu qa'ima والثمن موجود. Ita ma wannan maƙula ce falsafiyya, falsafatul hayat wal amal lid dar al akhirah, wa tulakhisu alaqata al insani bi rabbih wa bid dunya. Wannan magana tana tattara maka alaƙar ka da ubangijinka da kuma alaƙar ka da wannan duniya, alaƙar ka da wannan duniya. Yace ishtari nafsaka, ka fanshi kanka. Yana nufin cewa kowane mutum bawa ne ga sha'awarsa ko ga duniya ko ga zunubansa ko ga shaidanu. Ma'ana ya bautar da kansa bai sani ba ga bin sha'awa-sha'awar rayuwarsa da abinda ransa yake so. Shi ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul dirham, ta isa Abdul khamisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kirawo mutumin da yake mutuwar neman duniya, akan neman duniya ya yarda ya jefa kansa cikin kowane irin haɗari, zai rayu ko zai mutu bai damu ba. Shi da abin da yake bukata ya ga ya samu abin duniya, ya samu naira da dala. Shi ne Abdul dinar, Abdul dirham. Annabi ya ce wannan ya halakar da kansa. Annabi ya kira shi Abdul dinar, Abdul dirham, Abdul khamisa. Ba abin da yake gabansa sai yadda zai tara duniya, yadda zai shiga manya-manyan motoci, yadda zai shiga manya-manyan gidaje, yadda zai riƙa fita ta kasaita. Ana nuna shi, ana maganarsa, irin yadda ɗan ƙaro da ya fi kharaja ala qaumihi fi zinatihi, yana ɗaukan hankalin mutane. To yayin da mutum ya zanto duk rayuwarsa ya taƙaita ta a cikin neman duniya da tara ta, to ya zama bawanta, ya zama bawan duniya. Shi ne yake cewa ishtari nafsaka, ka fanshi kanka, ka ‘yanta kanka, ka yi duk yadda za ka yi ka ƙwaci kanka. A cikin da baibayi kake na saɓan Allah, ya biya ƙuƙulle ka, ya ɗaɗɗaure ka ta ko'ina, ya da baibaye ka ta ko'ina. Yi ƙoƙari ka kwance wannan da baibayi na saɓan Allah da yake ɗaure da kai, ka mai da kanka zuwa ga ɗa'ar Allah subhanahu wata'ala, ka mai da kanka zuwa ga neman kusanci da Allah subhanahu wata'ala da neman yardarsa. Da wannan ne za ka kuɓutar da kanka, ka ‘yanta kanka daga hasara, ka ‘yanta kanka daga faɗa wuta. Ina ishtari nafsaka fasuqu qa'ima, kasuwar tana nan tana ci, kasuwar tana nan tana ci.
Yana nufin wannan duniya ya wasafta ta da qa'ima, wato tana nan tana ci, ma'ana har yanzu akwai sauran dama a gabanka, damar ba ta ƙare ba. Matuƙar mutum yana da rai, to ƙofar tuba tana nan a buɗe, ƙofar kyawawan ayyuka tana nan a buɗe. Saboda haka suqul amal lil akhirah wa suqut tawbati ila Allah wa babu tawbati ila Allah la zala maftuha. Cin kasuwar lahira a nan duniya ake yin ta. To duniya tana nan har yanzu, kai ma kana nan da ranka baka mutu ba, kana numfashi, to har yanzu da kai ake cin kasuwar. Idan kai wasa kasuwa ta tashi, tashin kasuwa shine mutuwarka. In kai wasa kasuwa ta tashi, to shikenan damar hada-hada da saye da sayarwa fa ta kare maka, ba abin da yake gabanka kuma sai na dama. Sauri a ci kasuwar da kai. Ta yaya za a ci kasuwa da kai? Ta hanyar istighfari da tuba da komawa ga Allah da kyawawan ayyuka, guzurin kyawawan ayyuka. Nan ne ake yin wannan guzurin, nan ne ake cin kasuwar, a nan ake sayarwa a saya. To yi ƙoƙari ka fanshi kanka tun kasuwar tana ci, kafin kasuwar ta tashi. Ya ce maka wathamanu mawjud, kuma kuɗi suna nan a hannu, ba ka rasa kuɗin ba da za ka fanshi kanka. Yana so ya nuna maka cewa kuɗin nan da za ka fanshi kanka ba mai wahala ba ne. Kakka ɗauka yana nufin dukiya irin wannan ta naira da dala da sauransu, ba ita yake magana ba. A'a, yana nufin al'umar rayuwarka tana nan tare da kai, kana numfashi, ƙofar tuba tana nan a buɗe, ƙofar kyawawan ayyuka tana nan. To matuƙar akwai rai a jikinka, to kana nan da riƙe da dukiyarka da za ka iya sayan aljanna da shi. Matuƙar ranka yana tare da kai, to kuɗin da za ka iya fansar kanka yana tare da kai. Za ka iya fansar kanka ka samu gidan aljanna. Kamar ana Ibn Qayyim yana cewa kakka kawo hanzari ka ce kai baka da kuɗi ko kuɗinka ba za su kai ba sai da aka fanshi kanka. La ta'tadir bil faqr al maddi aw bil ajz al mali, ka ce ba kuɗi ko kuɗinka ba zai isa da za ka fanshi kanka ba. A'a, anta tamliku thaman, kuɗin na nan a hannunka kuma mallakinka ne. Wa bihi tastati'u an tunqidha nafsaka al'an, a yanzu yanzu kana iya kwaci kanka, ka yanta kanka. Kuɗin kuwa da yake hannunka shine baqiyatu umrik, sauran rayuwarka, sauran numfashinka da yake tare da kai. Fa badir wasta'jil, i sauri, i gaggawa, kakka yi jinkiri, kakka yi sanyi, kakka tsaya jan kafa, yi maza. Allah ya riga ya sayar maka, ya sayar maka, ka karɓi cinikin da ya maka. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Allah ya kawo maka aljanna kusa da kai, ya ce gata, amma ba ni kanka da dukiyarka gaba ɗaya, gata riƙe. Wa sil'atullahi ghaliya, kadar Ubangiji tana da tsada, amma duk da haka yi wannan ciniki da kai. Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih, ku yi albishir, ku yi farin ciki da wannan cinikin da kuka yi da Allah, domin kuka ci riba. Shi yasa a ƙarshen ayati wa zalika huwa al-fawz al-azim, wannan ita ce babbar riba, ba riba da ta kai wannan. Akwai cikin mutane waɗanda suka yarda da wannan cinikin. Ibn nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Shi daga cikin mutane akwai wanda yake sayar da kansa ne yadda neman yardar Allah, ya yarda ya sadaukar da rayuwarsa wajen neman yardar Allah. Sauraka cinikin yana nan cikin Sahih Muslim, hadithin Abu Musa al-Ash'ari, afwan, Abu Malik al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullun nasi yaghdu, kullun nasi yaghdu, faba'i'un nafsuhu famu'tiquha aw mubiquha. Shi duk mutane kullun suna sammako, kullun mutane sammako suke, kuma masu sayar da kansu ne.
Ciniki suke, cinikin kawunansu suke. Amma wani zai fanso kansa, wani kuma zai halaka kansa. To haka rayuwar take. Saboda haka a nan da ya ce ishtari nafsak, ya nufin ka yanta kanka daga saɓon Allah, ka yanta kanka daga bin son zuciya, ka yanta kanka daga duniya da shaidanu, ka yanta kanka daga bautar wani ba Allah ba. Ishtari nafsak fasuqu qa'ima. As-suq yana nufin rayuwar kana nan da ranka har yanzu, saboda haka da kasuwar da ake ci kana ci. Ƙofar tuba tana nan a buɗe, ƙofar tuba tana nan a buɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah yaqbalu tawbata ibadihi wa tawbata 'abdihi ma lam yughargir. Allah na karɓar tuban bawansa matuƙar bai zo gargara, matuƙar bai zo gargara. Allah yana bonanza ta karɓar tuba kullum. Inna Allah yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul layl. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah yana shimfiɗa hannunsa da daddare don wanda ya laifi da rana ya tuba cikin dare. Ya yi laifi da rana to da daddare, hal min ta'ibin fa atubu alaihi. Akwai da zai tuba in karɓi tubansa, akwai mai tuba in karɓi tubansa. Haka Allah yake ta yi. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, ba za su tuba ba su nemi gafara ta. Haka Allah yake tallar tuba kullum don wanda ya laifi da rana da daddare tuba. Wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl, wanda kuma ya laifi da daddare da rana Ubangiji yana shimfiɗa hannunsa, ka zo, ka zo bawana, ka zo in ka tuba in yafe maka, ka zo ka tuba in yafe maka. Wani irin Ubangiji ne muke da shi mai karamci haka? Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Ya kai dan adam, me ya ruɗe ka game da Ubangijinka mai karamci? Wani bawan Allah ce karamuka ya Allah, karamcin naka shi ya ruɗe ni, baka hana ci da sha da lafiya ba, duk da ina saba maka sai nake zaton kamar ba abin da za ka yi min, kuma karamcin da kake min shi ya ruɗe ni. To Ubangiji yana wannan tayin a kullum, ka zo, ka zo, ka zo, ka zo. Wani Ubangiji ne yake farin ciki da bawansa in yayi tuba? Farin cikin da Ubangiji yake yi da kai yayin da ka tuba ka dawo gare shi ya fi kai farin cikin da kake yi na ka tuba. Shi ya fi ka farin ciki. Saboda haka a nan kun ga dai yar jumla ce ƙanƙanuwa, ishtari nafsak fasuqu qa'ima والثمن موجود. Yayin jumloli ne guda uku. Fanshi kanka, har yanzu kasuwa tana ci, kuma kuɗin da zaka fanci kanka akwai shi a hannunka. Shine baqiyatu umrik, sauran rayuwa da Allah ya baka. Amma gaba ɗaya ya takaita maka falsafar rayuwarka da alaƙarka da Ubangiji. To sannan sai yake cewa la budda min sinatil ghaflati wa ruqadil hawa, walakin kun khafifan nawmi fa hurrasul baladi yasihun ɗana sabah. Shi la budda min sinatil ghafla, dole ne a samu gyangyaɗi a sanadiyar gafala, gyangyaɗin gafala, gyangyaɗin rafkanwa, wa ruqadil hawa, da bacci na san zuciya, da bacci irin na san zuciya. Walakin sai dai kun khafifan nau, ka zamo ba mai nauyin bacci ba, ka zamo baccinka sama-sama, ba mai nauyi ba. Fa hurrasul baladi yasihun, ‘yan sintiri da daddare suna ta kira fa, suna ta kwala kira, dana sabah, asuba fa ta matso, lokacin wayewar gari ya matso. A nan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana bayanin fiqhun nafs wa ta'amuli ma'a fatarat al-futur. Akwai ɗabi'a ta ɗan adam, at-tabi'a al-bashariyya da Allah ya halicci ɗan adam da ita ta rauni, wa khuliqal insanu dha'ifa. Ɗan adam yana da rauni, Tun lokacin da aka halicce shi haka halittarsa ta zo, ba irin halittar mala'ika ba, ba irin halittar mala'ika ba, shidda ba gilazun shidat ba, haka Allah ya ɗan adam ba. Allah ya shi ɗan mutum halitta ce mai rauni, halitta ce da Allah ya dasa mata sha'awa, ba irin halittar mala'ika ba. Halittar mala'ika ba ta da sha'awa, ba su da sha'awa, ba ɗan adam shi yake da sha'awa, yana sha'awar kuɗi, yana sha'awar mace, yana sha'awar kaza, yana sha'awar kaza. Mala'ika duk bai da wani. Saboda wannan ita ce ɗabi'ar bashariya. To wannan ɗabi'a ta bashar, ɗabi'a ta bashar waɗanda ba su da isma irin ta mala'iku, Allah bai katange su ba irin yadda ya katange mala'iku. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. To dole ne ɗan adam ya sanya zai yi ta'amuli da.